Da tsoratarwa hakan ya sanya kowa zarya. Matar
Ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba. Ba na son ka, ba na son ka. Zuciyata akwai wanda take so. Ni shi nake so, ba kai nake so ba.
Zainab, kike nuna kina son sa, shi fa bai san kina yi ba. Eh? Asali ma wannan bubbirgar da kike yi yana can da matarsa. Da yana son ki ai ke zai aura ba ita ba. Ki dawo hayyacin ki, Zainab.
Dole ne ya san ina son sa, ni shi nake so. Kuma matarsa?
Zainab. Zainab.
Matar aljan.
Laure! Ha! Yaya, me kake yi ɗakin Laure kuma?
Soyayya babu inda ba ta kai dukkan wata halitta.
Soyayya kuma? Ka gudu ana ta neman ka, sannan yanzu in ganka ɗakin Laure kana soyayya?
A duk duniya ba wata wacce nake so sama da Inas. Me zan yi kuma da wata Laure?
Yaya, ka cika wasa don Allah. Taso. Taso mu tafi. Ko karyawa fa baka yi ba.
Jinni ne ko insiya, gida babba ba natsuwa, kowa na ɓuya. Da tsoratarwa hakan ya sanya kowa zarya. Matar aljan, matar aljan, matar aljan, matar aljan. Da junanmu ba mu da yarda, ko da ka taɓa shi da sanda. Mutum ko
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya har abin ya kai ga da kanka da kanka ka tafi za ka rataye kanka? Ali, sai da na gaya ma saboda taurin kanka da rashin jin magana ka da abin ba zai kawo ga haka ba. Da an ɗauki matakin da ya dace.
Jinni ne koko insiya, gida babba ba natsuwa, kowa na ɓuya. Da tsoratarwa hakan ya sanya kowa zarya. Matar aljan, matar aljan, matar aljan, matar aljan. Da junanmu ba mu da yarda, ko da ka taɓa shi da sanda. Mutum ko kwa aljan ne, na gaske ko kwa na ƙarya ne. Jinni ne ko kuwa insi, kowa yana yin wasu wasi. Matar aljan.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Washin da gaske kaga mai kama da kai sak?
Haba dakta. Wallahi azim na gan shi irin mu ɗaya da shi sak.
Ali, hanya ko ba kwakwalwarka ba ce ta samu rikicewa saboda ta shiga da yawa da yawa?
Ya kake mun irin wannan, dakta? Ya abu na ga zahiri da idona. Na gaya maka magana gaskiya. Na gan shi, ka san kuma ni bana ƙarya.
Ai sai da na gaya ma tun farko, tun kafin abin da ya kai ga haka na gaya ma. Na gaya maka ya kamata a nemo wa wannan yarinya maganin gida tun kafin abin ya zo da haka. To yanzu ka gani, na yi amfani da ilimina na likitanci da na addini, na gano babu wani abu da ya zama mafita illa ka addu'a. Mala Ali, wai baka san cewa likita na farko a duniya musulmi bane? Baka san cewa duk wata cuta da Allah ya saukar da ita, bayan ya saukar da ita sai da ya saukar da maganinta ba?
Hakun magana ka gaskiya ne, dakta. Shi isa ma jiya muka yi magana da umma, za ta je ta ɗauko malami ta kai shi gidan ya yi mana ruƙiya.
Ok, yanzu ka yadda malamin kenan ya zo gidan naka, ka yadda da yanzu ya shiga gidan naka?
Haba dakta. Ba nuna ne yadda ba? Ai shi ne mafita.
Doctor, patient ɗinmu ya farka.
Mala Ali, Allah ya ba mu wucewa a jaraba.
Eh, shikenan. Na a za a jaraba kan ai. Ai dole ai. Dole wannan. To Allah ya koro mana sauƙi dan darajar Rasulullahi. Allah ya koro mana sauƙi. Dakta, ba wai na ki yadda da maganar ka ba ne. Rayuwar Inas da lafiyar ta nake kiwo. Ina gudun kada a je a samu matsala.
Amla ta gaya min duk wani abu da yake faruwa a cikin gidan nan. To amma na so in aiwatar da wani abu ba tare da ka sani ba.
Ah, to wani mataki ka ɗauka za ka yanke?
Akwai wani babban malami. Tuni ma na sanar da shi. To aiki ne masa yawa. Da tuni yanzu an wuce wannan maganar, ba ita ake ba, da sai dai wata.
To ai sai mu tashi mu je masa ko? Tunda bai samu damar zuwa ba. Ku tashi mu je. Inas, tashi mu je Amla. Ku tashi.
Alhaji Ali, na baro makullin mota ta, bari mu koma cikin.
A zo zo, ga kullum mota ta. Ga mota ta.
A to, sai mu a hanzarta mu je mu je mu je ko?
Jinni ne koko insiya, gida babba ba natsuwa kowa na wuya da tsoratarwa, hakan ya sanya kowa tsariya. Matar aljan, matar aljan, matar aljan.
Subhanallah, ma samu ne?
Na?
Kaga mun yi saɓani da bayan Allah nan. Wannan yaron Aliyu ne. Gashi na ya ɗau mota ko ina za su je Allahu alam.
Yanzu malam ya za a yi kenan, sai gobe za mu dawo?
To Allah ya kai mu gobe. Ubangiji Allah nuna mana, amma zan yi waya da mahaifinsa.
Okay.
Shaida masa mun zo ba mu same shi ba.
Okay.
Eh.
Malam mu je.
Masha Allah.
Wace ce mara lafiya?
Akramakallah, wannan ce mara lafiya.
Wannan ce?
Ita ce akramakallah.
To ba matsala. Yanzu za mu fara aiki. Aha, aha, aha. Ba haka muka yi da kai ba. Kai aljani na bugari. Ba haka muka yi da kai ba. Ku taho a hankali. Yawwa, yawwa. Kar ku je mata ka. Ba ni nan, ba ni nan. Ga su nan, ba ni nan. Ga ni nan, ba ni, ba ni, ba ni, ba ni. Kar ka jefa musu aka. Ba ni, ba ni da hannu nan ba su.
Dalla rufe ma mutane baki. Shashashan banza shaka tafi. Dama gurin wannan shashashan kuka kawo ni? To bara in gaya maka. Na buga da manya-manyan ƙwari waɗanda suka fi ka, balle kai maƙaryacin boka. Maƙaryacin banza!
Ke matsala ce da ke wallahi tallahi, da abin da ake na mata ke irin dan dirkudur din ma ba ki ba.
Haba Iro, wani irin sauri kake yi haka? Dan Allah ka jira ni in zo mu tafi tare.
Ban gane in jira ki ba, ni ga dan mahaukaciya kawai hen kama jiranki. Amma da ke kina ji da a zamanin nan na corona aka ce a baya tazara tsakanin tazara da tazara ma sai an ko mota kawo sai an kawo mota 150 sannan za ka tada dan uwanka, kuma kawai shikenan sai in jira ki saboda mahaukaci ne ni. Ai nan yadda ki kusancan gwara a tarkato corona duk ta duniyar nan a lauda mun ita a kaina.
Iye? Iro, tsoro na kake ji ko kuma duk kiyayya ce haka?
Ai komai ma da shi, in dai a wannan zamanin ne na wannan yanayin da muke ciki, komai kika faɗa haka ne. Ni fa kwaran kwatsa dubu ban ma yadda da ke ba. Ke ce ran da na sani ma ni ko ba ke bace kwata kwata yanzu barin gaya miki a kokonto nake.
Ai ni ma ba ni da tabbacin kai ne Iran da na sani. Karfin hali kawai na fika da jarumta. Dan Allah ni dai ka jira ni yanzu.
Haba. In jira ki daga dan mahaukaciya. Ai bari in gaya miki ba da ni ba. Ni nan da kike kallo na ni Iyo, idan kin ganni a lahira kai na akai, ba wai a san raina na je ba. Kuma ni da kike kallo na da fa za mu raba hanya ma haka nake so. Ki nan nan haka nake so. Kawai shine magana ta gaskiya. In za
Matar aljan da Me zai faru?
Allah ki zo mu tafi. Ki zo mu tafi mana.
Rayuwa da abin tsoro.
Inna lillahi wa inna wayo.
Hajiya, kin ga fa abun nan fa ya wuce duk inda kike tunanin abun nan. Da garin gaya miki wannan abun an shiga wani yanayin cakwakiya. Alhaji tun da ya sa kafarsa ya fita daga gidan ba mu gan shi ba. Kuma ina tabbatar miki gidan nan a yanzu haka babu kowa a ciki, kowa ya kama gabansa.
Haba Iro, wannan wace irin maganar banza ce? A ce to kowa ya gudu, ina suka nufa? In ma gudu za su yi wani gurin za su je su ɓuya, suna da inda ya fi nan ne? A ce ba Ines, ba Amla, babu shi mai gidan gaba ɗayansu? Ai wannan zance ne.
Hajiya, ya za a ce da kowa a gidan tunda an san masifar da aka shiga? Ai yanzu duk wannan kace na ce din ba ita bace. A zauna a nutsu, mu dai buƙatar mu mu tabbatar ga inda sa Alhaji suke. Ko kuma a nemo lambar wayarsa a kira su a ji ko Allah zai sa lambar ta shiga.
Eh to kuma ka zo da magana mai kyau. Bari in kira ita Inas ɗin tukuna. Subhanallah, ka ji wayar ta a rufe take.
Ba ta shiga?
Ba ta shiga. Bari in kira Amla.
Ba muna cikin masifa.
Ikon Allah. Duk wayoyin nasu a kashe yake, da ta Alhaji Alin da ta Inas ɗin da shi da ta Amlan, duk wayoyinsu a kashe yake. Yanzu ka san abin da za a yi, da kai za mu tafi.
Gidan Alhajin?
Eh mana. Tare za mu tafi. Ni tafi ɗaya ko? Ai da kai ya kamata mu tafi.
Kin ganta nan, wannan ita ce masifar mu, gata nan. Billahi ladi ita ce ajalin mu, wannan abar wannan. Kan uban nan. Wannan wallahi ban yarda da ita ba. Akwai matsala billahi ladi a gidan nan.
Matar aljan.